Mbappe zai koma Chelsea kan kwantaragin shekara ɗaya, sannan kuma Kane zai iya koma Bayern Munich. Dan gaban Faransa nan wato Kylian Mbappe mai shekaru 24 ya shaida a Chelsea cewa zai iya koma ƙungiyar daga Paris Saint-Germain akan kwantaragin shekara ɗaya, da sharaɗin cewa zai koma Real Madrid ne idan kwantaragin sa ya ƙare. Manchester United ta shiga cikin sahun masu neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na Southampton na ƙasar Belgium wato Romeo Lavia bayan an yi watsi da tayin da Liverpool ta yi akan ɗan wasan mai shekara 19. United ta tabbatar da cewa ta samu jinkiri wajen sanya hannu kan ɗan wasan gaban na Denmark wato Rasmus Højlund da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta har zuwa ƙarshen mako, saboda ɗan wasan mai shekaru 20 ya isa United a ƙurarren lokaci maimakon ranar Talata. Shi kuwa ɗan gaban Ingila nan wato Harry Kane mai shekaru 30 zai rage wani ɓangare na albashinsa a Tottenham domin ya koma Bayern Munich. Spurs ta kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan bayan Wolfsburg ɗin nan wato Micky van de Ven bayan ta cimma matsayi akan ɗan wasan mai shekaru 22. Kazalika ƙungiyar na duba yiwuwar kammala sayan ɗan wasan tsakiyar na Denmark wato Pierre Emile Højbjerg ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wanda ta shi akan fan biliyan 30. Inter Milan na shawar ɗaukan ɗan wasan Arsenal ɗin nan na ƙasar Japan wato Takehiro Tomiyasu mai shekaru 24. Barcelona ta tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan komawar Joao Cancelo zuwa ƙungiyar ta Barcelona. Manchester United ta fara tattauna da Real Sociedad akan sayar dan wasan tsakiyar na Netherlands wato Donny van de Beek mai shekaru 26, wanda hakan zai taimaka mata wajen sayan dan wasan nan da tsakiyar Fiorentina dan ƙasar Morocco mai shekaru 26 wato Sofyan Amrabat. Chelsea ta shirya ƙara wani abu akan ta da ta yi akan dan wasan nan wato Moises Caicedo daga Brighton wanda ta shi akan kuɗi fan miliyan 100. Wata alƙaliya a Spaniya ta tuhumi tsohon ɗan wasan Barcelona kuma tawagar Brazil wato Dani Alves wanda aka tsare shi da zargin fyaɗe a watan Janairu. An tsare Alves ne bisa zargin cewa ya ci zarafin wata mace a Barcelona a wani gidan rawa a cikin watan Disamba. Mai shari'a ta ce za samu wata shaida ta fayyace cewa ɗan ƙwallon mai shekaru 40 ya aikata laifin. An ɗaure Alves ne a kurkuku ba tare da bayar da shi beli ba. Lauyan ɗan ƙwallon ya ce Alves ba zai haƙura ba, zai ɗaukaka ƙara ko da an same shi da laifi a kotu. A Spaniya idan an samu mutum da laifin fyaɗe za a iya ɗaure shi tsawon shekaru 15 a gidan yari. Mai shigar da ƙara zai miƙa wa kotu tuhuma, daga nan kuma za a tsaye da ranar da za a fara sauraron ƙarar. Alves ya buga Barcelona wasannin 408 inda ya lashe La Liga guda shida da kuma Champions League guda uku a cikin tawagar Brazil da kuma lashe kofin duniya. Ƙungiyar da ya buga ta mola kwanan nan ita ce Pumas, wanda watan Janairu ta soke sauran kunshin kwantaragin da ke tsakaninsu.